To, an zargi jaruman masana'antar Kannywood Fati Muhammad, ko kuma a ce an zargi tsohuwar jaruman masana'antar Kannywood Fati Muhammad da cewa ta kashe aurenta don ta auri Adam A. Zango, ko kuma ta kashe aurenta ne don ta yi soyayya da jarumi Adam A. Zango a wancan lokaci kenan. Kamar dai da aka sani cewa kafin a samu kafafen sadarwa irin waɗannan wanda muke kawo labarai daga masana'antar Kannywood, mujalla ce ta littafi ake amfani da ita a wannan masana'anta ta Kannywood, wanda wasu ma ɗan haure suna tsallakowa su ba da tallallukansu a saka a ciki. Amma dai makasudin wannan mujalla an yi ta ne saboda abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. A nan ne aka yaɗa cewa Fati Muhammad a wancan lokacin ta kashe aurenta, za ta taho Najeriya don ta soyayya da Adam A. Zango, wanda Adam A. Zango lokacin da Fati Muhammad ma ta ba ƙasar nan suka tafi talla da aka ɗauke ta, ta ce lalle a haɗa tare da mijinta Sani Musa Mai Iska, wanda aka haɗa da shi kamar ita ce ma ta yi masa alfarma ko kuma ta roƙi gwamnati da cewa a yadda ta tafi tare da mijin nata, kuma aka sa Halima ta tafi da shi. Bayan tsawon wani lokaci aka dinga sakawa a cikin mujalla cewa Fati Muhammad, jaruman masana'antar Kannywood, aurenta ya mutu, ko kuma Sani Musa Mai Iska ya sake ta a can ƙasar Ingila, wanda aka ce jim kaɗan ma za ta iya dawowa. Ana tunanin Adam A. Zango ne a wannan lokacin yake ɗauke mata hankali kafin a ji gaskiyar abin da yake faruwa a tsakanin nata da mijin nata, wanda ana cewa tsakanin mata da miji sai dai Allah. Ana cikin haka dai dan zance ya tabbata a ga gaskiyar al'amari, sai ga Fati Muhammad ta dawo Najeriya. Haka dai aka tabbatar da cewa to a iya cewa abokin rakiya ne yake dawowa ko kuma wanda aka raka ne yake dawowa ya baro ɗaya. Fati Muhammad dai ta dawo Najeriya kuma ta ba da takardar saki, an saka hotonta a cikin wannan mujalla don mutane su tabbatar da cewa an sake ta. Kuma Fati Muhammad ta yi ƙudurin dawowa cikin masana'antar Kano. Wancan raɗe-raɗin da aka dinga yi cewa ta kashe auren nata saboda Adam A. Zango, an zargi cewa an ga wata waya a hannunta iri ɗaya da wayar da take hannun Adam A. Zango. Aka tabbatar da cewa ma a lokacin ita ce ta kawo masa wayar, ma'ana ta siyo waya guda biyu iri ɗaya. Haka ta kawo masa ya ci gaba da amfani da ita. Ana ta zuba ido a ga abin da zai kasance tsakanin Fati Muhammad da Adam A. Zango a wannan lokacin soyayya. Ba a ga kuma sun fara wata soyayya ba, amma dai akan ganin cewa darakta Ashir Na Goma ya haɗa wani gagarumin fim. A iya cewa ma wannan fim ɗin an saita shi ne saboda shigowar Fati Muhammad cikin masana'antar Kano. Kuma waccan takarda da Fati Muhammad ta bayar aka saka a mujalla cewa tabbas Sani Musa Mai Iska ya sake ta, don furodusoshi da daraktoci na masana'antar Kannywood su samu nutsuwar saka ta a fim, kada a ce an saka matar aure kamar da ta faru da Rarara a kwanakin baya ko a shekarun baya, yayi wata waƙa mai suna Jahata Jahata Ce. A cikin wannan waƙa ta Rarara ne aka samu hangowar wata matar aure, wanda aka ringa yama ɗiɗi cewa Rarara ya yi kuskure ya saka matar aure. Idan mutane ba su san setin da yake cikin masana'antar Kannywood ba, za a iya masa wannan korafi a ce ya saka matar aure. Kuma aka dinga ƙoƙarin cewa ya za a yi wannan miji na wannan mata ya kai shi kotu, ya kai ƙararsa. Aka ce ai su suke da gwamnatin Buhari, babu daman ma ya kamu. Wanda kuma idan mutane suna tunanin abin da yake faruwa a Kannywood, wasu mutane ne ake kira producers, su ne suke ɗauko jarumi su kawo shi inda ake fim, su ce gashi sun kawo bakan sina ne a saka min shi a fim. Akwai wani sirri da ake a fim a ce biyan bashi. Iya 'yan masana'antar Kannywood ne kawai za su iya gane wannan yaran. Wani abu da ake kira biyan bashi. Akan kawo jaruma location inda ake fim wajen wani abokinka ko wani darakta da ka sani, ka ce ga ta a saka a fim, ko ga wani a saka shi a fim. A wancan yanayi dai aka kawo waccan jaruma, ba Rarara ne yake ɗebo jarumai ya saka su a cikin waƙa ba. Muna magana ne a kan zancen Fati Muhammad. Aka dinga yama ɗiɗin jin tsoron saka ta a fim, ta tabbatar da wannan takarda ta cewa mijinta ya sake ta. Saboda haka menene yasa ya sake ki? Za ta yi bayani a nan gaba, ta kuma yi bayanin kamar yadda za ku ji a cikin wannan shiri namu. Haka dai Fati Muhammad aka saka ta a cikin wancan fim Tutar So. Tutar So, duk wanda ya kama ya zama ɗan baiwa. Haka dai Ashir Na Goma yawan nan fim ɗin shine fim na farko da ya tara jarumai a cikin masana'antar Kannywood masu mugun yawa. Da wani jarumi da yake iya jan fim shi kaɗai a saki fim ɗin a siyar da shi a ribibinsa a kasuwar fina-finai. To yau kuma an tattara dukkan waɗannan jarumai an zuba su a cikin fim ɗaya, wanda Ali Nuhu daga baya ya hango cewa wannan fa kashe kasuwar jarumai ce. Da kai kaɗai kana sai da fim.
Yanzu kuma fuskar ka kai kaɗai ba za ta sai da fim ba, sai an ga an zuba jarumai. Akan sai fim saboda Adam A. Zango, akan sai fim saboda Ali Nuhu, akan sai fim saboda Sani Mai Iska, akan sai fim saboda Sani Musa Danja, jarumi kenan. Saɓanin ita kuma jaruma, zaka isa sabuwar fuska ma in dai ka haɗa ta da babban jarumi a lokacin da ake yin poster, ba wannan yanzu da ake yin series ba, zaka isa koma waye a cikin fim. Haka dai aka dinga wannan dambarwa a cikin masana'antar Kannywood da Fati Muhammad aka zuba ido a ga abin da zai faru tsakaninta da Adam A. Zango. Kawai sai aka ga Fati Muhammad suna tsabagen zunzurutun zallar soyayya da ita da ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wanda ake tunanin ma a lokacin karansa bai kai tsaiko ba, wato Lawan Ahmad kenan, jarumi mai izzar so. Haka aka ga soyayya ta harkumi a tsakaninsu, don wata dambarwa ma ta faru a tsakaninmu da Fati Muhammad a daidai wannan lokacin, wanda mun ɗauki Lawan Ahmad za mu yi shooting ɗin waƙa da shi a wani guri da ake kira Magwan. Wannan mura cikin wannan shooting ɗin sai ga Fati Muhammad, jarumar da a lokacin da muke fina-finai a wancan lokacin ma muna yara, kawai kallonta muke a fim, muke sadaukarwa kuma muna supporting ɗinta. Yau gashi mun shigo cikin masana'antar Kannywood, Fati Muhammad ce ta zo location inda muke fim, aka kawo ta a matsayin ba gayyato ta muka yi ba. Wani abin mamaki, muka zuba ido dai muga wacce ta dawo daga Ingila ga ta a location ɗinmu a matsayinmu na ƙananan furodusoshi a wancan lokaci. Sai muka ga ashe Lawan Ahmad shine jagoran zuwan nata gurin. Haka dai aka gaya mana tabbas soyayya ce mai ƙarfi a wannan tsakanin Lawan Ahmad da Fati Muhammad, saɓanin Adam A. Zango da ake zargi a wancan lokaci. Haka muka roƙi Fati Muhammad cewa za ta yi mana sun biyu a cikin fim ɗinmu. Nan ko take ta amince, tare da cewa shi ma Lawan Ahmad ɗin sun shida zai mana tare da waƙa, amma waƙar ta ce makasudin abin da ya kawo mu kafin ma mu yi sina-sina. Haka dai muka daidaita da Fati Muhammad a cikin kuɗi kankani, muka koma gefe muna ɗan raɗe raɗin cewa to Fati Muhammad anya lafiya ta dawo Najeriya kuwa? In dai Fati Muhammad ta dawo Najeriya da capacity da quality, ba za ma ta iya sauraron ƙananan fina-finai ba. Sai wani daga cikin mu yake cewa a'a, alfarman Lawan Ahmad kuka ci ta zo nan gurin, ba ta zuwa inda ake irin wannan ƙananan shooting ɗin, tana cikin target ɗin Ashir na goma ma, wani fim ne mai suna Tutar So, kwanan nan za a gabatar da shi. Kawai dai ku yi abin da kuka yi, za ku iya ganin ta a manyan fina-finai, kuma za ta iya fin ƙarfin ku a wancan lokaci nan gaba. Ku samu dai ku yi aikin ku aji, ya zama kamar wata riba kafa ce za ku samu. Haka muka zo muka karanta wata Sadiya da take daga zuwa daga Zaria, muka ce to ga abin da Fati Muhammad za ta yi da ita da Sadiya. Ashe wata rigima ce ɓanɓara ma za ta harkume tsakanin darakta Abdullahi Kabuwaya da Fati Muhammad ɗin da kuma shi Lawan Ahmad ɗin ma. Mun gama karantawa Lawan Ahmad abin da zai faɗa, muka karantawa Fati Muhammad, sai aka ja Sadiya, ko kuma a ce shi daraktan shine ya ja Sadiya gefe ya karanta mata abin da za ta faɗa. Saɓanin cewa ana karanta labari a gaban kowa a gaya maka abin da wannan zai faɗa ga kuma amsar da zaka bashi, amma ba a fahimci daraktan ba, sai ya ja Sadiya gefe ya gama karanta mata abin da za ta faɗa. Haka dai aka dawo muka saka kyamara. Bayan saka kyamarar mu ne ke da wuya, ana cikin ɗaukar shiri, kawai sai muka ga Fati Muhammad ta juyo ta ce wallahi ba za ta yi wannan fim ɗin ba, cin zarafi ne wannan fim ɗin, shirya min shi akai, wannan fim ɗin an shirya min abin da yake faruwa. A nan muka katse kyamara muka ce me yake faruwa? Sadiya ce ta ce Fati Muhammad cewa ke kin gama yawo a rana, kin rasa wanda za kwashe ki, shine kika zo kike cewa wai in sayan miki da soyayyar da nake yi wa ne, to kwata kwata baki isa ba. Fatima Ahmad ta ji wannan kalma sai take ganin kamar shirya mata wannan abin akai, in ma kuma dai shirya mata daraktan yayi. Mun tambaye shi bai ba mu wannan amsa ba, duk da muna tare da shi. Haka Fatima Ahmad ta ƙwallawa Lawan Ahmad kira, ta ce wannan fim ɗin ba zan yi shi ba, shirya min makirci akai dan a ci zarafi na. Lawan Ahmad ya ce ba za ta yi ba, daraktan ya ce wallahi sai ta yi. Haka aka dinga rigima tsakanin Lawan Ahmad da shi wannan darakta Kabuwaya. Haka ya kai masa ya riƙe, na ja Lawan Ahmad ina riƙe shi, ina lallaba shi, ina ce masa Lawan Ahmad ku 'yan gidan Ali Nuhu ne, ba a san ku da rigima ba. Ya ce to billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai wannan daraktan ne zai ɗauki aikin, wallahi ba zan aikin ba. Na ce ni zan ɗauka. Haka Lawan Ahmad ya koma gefe, na bi shi na lallaba shi, na kuma kira darakta Abdullahi na ce ka yi haƙuri don mu samu nasarar ɗaukar wannan aiki, ka bari mu lallaba Ahmad ɗin, ka min sinasinan ni in je in ɗauka. Ya gama gaya mana sinasinan da za su da shi da Fati, muka faka ita kanta Sadiya Zariyan sakamakon waccan turna-turnar, kada abin su kuma juyo kanta su ga kamar cewa bakin su ɗaya da daraktan a matsayinta na jaruma. Haka dai aka harkume a wannan rigima muka raba ta, muka ɗauki wannan fim ɗin tare da Fati Muhammad ba tare da shi daraktan ya matso gurin ba. Wannan shiri da muka kawo muku za mu ci gaba da kawo muku shi ma a nan gaba yadda ta kaya.
A kashi na gaba za ku ji dalilin da yasa auren Fati Muhammad ɗin ya mutu, ta faɗa da bakinta, sannan kuma za ku ji dambarwa da ta faru da ita har ta ɗauke ƙafarta daga cikin masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirin da kuma kashi na biyu.